Tana gama ni da Ouattara har mari shi, billahi sai mari shi, saboda kawai in kallon shi nake ga wanda ma ya rena mutane, ya ɗauki mutane ba mutane ba.
Kenan yunkurin shugaban ƙasar ta Ghana na ganin ƙasashen sun koma ECOWAS ba zai nasara ba.
Shirman banza ne da su Ouattara ba a yi ba ga Embalo can ba. Bayuwa da su wannan ayi wani abu har abada ba a yi ba, a taɓa yin abin kirki da su ba ku za a yi ba, saboda mugun mutum ne, bai ma da imani. Abin da zai gaya ma daban, abin da yake cikin zuciyar shi. Karnuka ne na horon shi wani abada ba su iya bari, ba su bari. Duk abin da za su gaya ma kawai cutar ka ne za su yi. Duk abin da irin su Alassane Ouattara da hanyar da za su bi, duk abin da za su gaya ma yau kai baka lissahin shi, in ka kalli huskar shi, in kuna zama da kai da shi, wani kallo ma yake ma irin na wanda na renin wayo, wanda hankalin shi ba a wurinka ba. Kui kuna tashi da kai da shi, abin da kuka yin, in wannan yaron mai kan doki ya kiraye shi na horon shi ya ce mai kaza, to ya yarda wannan zancen shi za a yi ba naku ba. Ya to me amfanin ma hulɗa da irin su wannan mutanen da ba su suke tafiyar da ƙasarsu ba, ba su ba suke cewa ga yanda ya kamata a yi. Shugaban Ghana ya zo, mun karɓe shi, shikenan, ba zancen sai da yawa. Akwai mutunci tsakaninmu da Ghana, akwai hulɗa tsakaninmu da Ghana. Menene ribar al'ummarmu cikin hulɗarmu da za mu yi ko kuma muke yi? Mu shine zance wanda muka yarda da shi ko muka mai da hankali saman shi, ba zancen wohi ba.
Kenan misali kana nufin shi shugaban Ghana din ya yi watsi da wannan yunkurin da yake na shiga tsakani, kawai mai da hankali, ya karkata hankalin shi bisa kan abin da shafi hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, tsakanin ƙasashe da ƙasa.
Yo na ji, yo ne yunkuri zai yi? Sabon shugaban ƙasa ne, me ya gada? Ya gada matsaloli da yawa, rashin wuta, waye duka a Ghana. Yo in ya ce zai tsaya a aikin ƙungiya, su yan Ghana barin shi za su yi daren ka tsaka su za su fito su kore shi. Ƙungiya ce wannan, na ce ma ita sai da yawo ƙungiya ce banza da wahi ce. Ƙasa ita ke gaba. Yanzu haka ta ƙarƙashin ƙasa yanzu na zo da in ka bincika an turo abin da ya nema ma gane ya hina sai da yawo, sai da yawon banza, sai da yawo aka fara yi ko ƙasashen mu aka fara yi, duka zance ne, shirme ne. Ko mu a yi dole magana al'umma ake. Idan ya ce a zai mai da hankalin shi kawai riƙa yawo da cewa sai an magana ƙungiya, yan Ghana suna kallon shi, sai su yi awon gaba da mulkin nashi. Wannan ba wani abu ba ne sabo. Baiwa muna cikin wahala ko kuma muna da matsaloli, ka mai da hankalinka bisa kan magana ƙungiya, ƙungiyar banza, ƙungiyar wohi da ƙungiya na ji kahin a yi ƙungiya. Yaushe ita IS, yaushe aka yi IS, yaushe da yanta, dukan yaushe ne da yanta. Yanzu kurin shikenan sai a ce a gaba ɗaya kurin shugabannin sun koma zancen IS, sun bar mu ko kuma sun bar kasan mu. Yo menene sakamakon IS? Me za ta kawo mu tukun? Su ma taka musu birki za mu yi in muka saka mai da hankalin su zancen ƙungiyar wannan. Maganar ƙasashe za a yi, menene ci gaban ƙasashen mu, menene ya kamata ƙasashen mu su yi ɓangaren abin da shafi tattalin arziki, talauci, rishin aikin yi. Shine mu, shine gurin mu, ba ƙungiya ba. Shi ya kuskure mai da hankalin shi wannan yawon da yake suka dora shi cewa sai a dole dole aikin ƙungiya zai koma ya mance kasa, bai isa bai ba. Mu ma nan namu ba ya yiwu ba in muka ga a'a an mai da hankali bisa kan ai kusan haka nan din ake so ai ko lokaci a yes abin da su wani suka ya kamata su a'a hankali da mu da sauran al'umma ba guda ba ne.
Bari mu dawo bisa kan da ita ƙungiyar ta ECOWAS. Ga alama za a shiga wani turka-turka tsakanin ƙungiyar da kuma shugaban ƙasar Gini Bissau, wato Embalo, inda a wata firar da ya yi ta baya-bayan da waɗansu kafofi na yamma ya yi wa ƙungiyar kaca-kaca, inda ma ya ce ya ma za a yi a ce ƙungiya ta zama ita ce sama ga ƙasa. Me haka yake nufi? A shekarun jiya su suka fito suka zama 'yan gaba-gaba wajen kare CEDEAO ɗin, har ma suke ikirarin kawo.